Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta yarda ta dillancin kai ‘ya'yan wasu aikatau, amma ita kuma nata wai makarantar boko da Islamiyya suke zuwa.
Eh to, ban taɓa kawo nawa ba, amma ina kawo 'ya'yan mutane. Abin da yasa bana kai su aiki saboda suna makarantar Islamiyya da boko.
To wata dai da aka kai ta aikatau ɗin ta ji me ta ji?
Gidan da aka kai mu ba na jin daɗi, matar ta sa ni aiki.
To wata dai mai ɗaukar aikin ta ce ita shi yasa dama ta mafi son ‘yan manya ba ƙananan yaran ba.
Ƙwarai kuwa, ina da kalar zaɓin wadda nake so. Na fi son babba mai hankali, mai natsuwa.
To ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam fa sun ce su fa suna ganin an shiga huruminsu.
Duk da hakan, a cikin kaso 100, kaso 5 kawai ake samu. To kaga take haƙƙin ɗan adam ɗin ya fi yawa akan wancan kyautatawa.
To ka ji fa wai an taɓo su, amma dai majiya ake kwashe irin wannan garin idan ya ɓare ɗin. A hannu guda kuma, ɗalibai an rufe fotal ba buɗewa, don haka ba rijistreshin, wai sai dai su maimaita shekarar.
Ana ta cewa za a buɗe, za a buɗe, an rufe portal ba a buɗe ba.
Muna kuma tafa da rahoton tsaftar makewayi.
In dai toilet ba a gidanmu ba, ina da ƙyanƙyamin toilet, ba na iya shiga.
Da ma tambayar tabɗijan ta yau, ko mutane sun san wane irin abinci ne rummace?
Na dai san rima, amma ban san rummati ba.
Ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda za mu kamo sauyin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira da iyayen yara da su riƙa sanya idanu kan 'ya'yansu da irin abokanan da yaransu suke mu'amala da su. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da ya je wajen saukar karatun Alkur'ani mai girma na Madrasatul Hasiya Bayero Tartilul Qur'an wadda Rasatul Islamiyya da ke Ƙofar Kudu gidan sarki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tura tawagar malaman addinin Musulunci zuwa Jamhuriyar Nijar domin sake tattaunawa da jagororin juyin mulkin ƙasar. Tinubu ya yanke shawarar sake aika tawagar malaman ne a ranar Alhamis bayan ganawa da manyan malaman Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Bauchi. Makonni 2 da suka gabata ne malaman suka ziyarci Nijar, inda suka gana da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani. Shugaba Tinubu ya yanke shawarar ne a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da saka naira miliyan 854 domin ɗaura auren zawarawa a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya ce sun yanke wannan hukunci ne yayin zaman majalisar zartarwa a nan jihar Kano wanda ya gudana a ranar Laraba. Haka zalika, a yayin taron majalisar gwamnan na Kano ya kuma amince da biya gaba ɗaya 'yan fansho da ke jihar kuɗaɗensu da suke bi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun zaɓin al'umma daban-daban dangane da amfani da maganin gargajiya ko na bature idan ba su da lafiya.
Saƙonmu na farko cewa yake, ni dai gaskiya Baba Suda na fi son na yi amfani da maganin gargajiya, shi muka ga iyaye da kakanni na amfani da shi, daga Maryam Baita Wudil. Gaskiya ni dai duk biyun nake haɗawa, domin shi na bature kwantar da cuta yake, shi kuwa na gargajiya kashe ta yake idan an dace, daga Shu'aibu Kura. Baba Suda, gaskiya kowanne ina amfani da shi domin ganin na samu lafiya, amma ya danganta da irin cutar da nake, daga Idris Muhammad. To Baba Suda, ni dai na fi amfani da na Bature saboda shi sai likita ya rubuta maka yadda zaka sha, in ji Firdausu Ibrahim Na'ibawa. JB Haruna cewa yake, Baba Suda, ya danganta da kalar ciwon, domin akwai ciwon da dole ko dai kai na asibitin ko kuma kai na gargajiya. Shi ko saƙon Sunusi Sani Dala cewa yake, ya danganta da irin rashin lafiyar, Allah dai ya inganta mana lafiyarmu. Za mu karkare da saƙonmu na ƙarshe inda yake cewa mu maganin gargajiya ne namu, daga Rabi'u Time Karkasara.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun ƙalubalen da ake fuskanta ne akan abin da ya shafi aikatau na mata a cikin gida. Irin wanda ake kai yaran mata gidan masu da shi su ringa wanke-wanke da shara har zuwa raino da sauran ayyukan cikin gida. Kuma duk da dai an fi samun yawaitar kawo yaran daga karkara zuwa birane, amma dai ko a cikin birnin ma ana samun ɗaiɗaiku, musamman ma aikin irin na manyan mata ba yaran ba. Wani lokacin ‘yan mata ko zawarawa ko kuma tsohuwa wacce ta ɗan kwana biyu kar ta je ta ƙwace mai gida reshe ya juye da mujiya, ‘yar aiki ta koma abokiyar zama, kaga ‘yar matsala ta faru. Amma dai abin takaicin ya fi kauri ne wajen zargin cin zarafin yaran masu aikatau daga wajen wasu marasa imani da tausayin da suke yi wa aikatau ɗin. A ringa takure su ana loda musu aikin da ya wuce hankali a shekarunsu. Gaba makarantar boko bare uwa uba karatun addini, in ban da ‘yan tsirari da su ba hakan suke ba. Ko da dai wasu sun fi ganin laifin iyayen nasu da za su karɓi ɗan tamani kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Sai kuma kanwa uwar gami wato ejan wacce take dillancin kai su aikatau ɗin. Don wata mata gaya wa jakadiyaran labaran tankwacewar ta yadda te dillancin kai ‘ya'yan wasu aikatau ɗin, amma ita kuma nata wai makarantar boko da islamiyya suke zuwa.
Eh to, ban taɓa kawo nawa ba, amma ina kawo 'ya'yan mutane. Abin da yasa bana kai su aiki saboda suna makarantar Islamiyya da boko. Muna da halaka da iyayen yaran da suke ba mu, muke kawo 'ya'yansu gidan aiki saboda sha'anin rayuwa yasa suke ba mu 'ya'yan, muke kawo musu gidan aiki. Akwai yarjejeniya da muke da iyayen yara, in mun kai yaran su gidan aiki ana ba da kuɗin takalmi, amma iyayen gidan ne suke bayarwa. Eh, muna bibiyar su, muna ganin halin da suke ciki. In mun kai su ba ma ganin wata matsala a tare da yaro. Kuma muna jin daɗi, muna farin ciki in muka ji muka gansu a cikin jin daɗi. Kuma dama makan mu kai yara gidan aikin sai mun tabbatar da irin yanayin gidan sannan muke kai yara gidan aiki.
To wata dai da aka kai ta aikatau ɗin ta ji me ta ji.
Da dai da farko gidan da aka kai mu ba na jin daɗi, matar ta sa ni aiki, amma yanzu gaskiya gidan da aka kawo ni yanzu ina jin daɗi sosai.
To wasu dai iyayen gidan da ake wa aikatau ɗin sun ce shi yasa dama su tun farko ba sa son ɗaukan yaran, sun fi son manya masu hankali da wayo suke kuma kyautata musu.
Ƙwarai kuwa, ina da kalar zaɓin wadda nake so. Na fi son babba mai hankali, mai natsuwa.
'Yan madaidaita haka, bana son 'yan matsi-matsi, so da dai take da hankalinta ta san me take yi.
Wacce dai bata wuce shekara 15 zuwa 17 ba dai, saboda gaskiya ni bana sha'awar ɗaukan yara ƙanana, saboda ni gaskiya tausayi nake, ina jin nauyin wani lokaci in sa su wani aiki. Akwai ayyukan da ba za su iya ba, sai na ga kamar ban kyauta musu. Manya kuma gaskiya ba zan iya ɗaukan su ba gaskiya, saboda kuma wani aikin zan ji nauyin saka su saboda sun girme ni, wani abun ina jin nauyi zan saka su. Ina ba su kulawa yanda ya kamata kamar 'yan uwana, duk abin da yake na buƙatunsu, abinci, sha, wurin kwana, duk abin da ya shafi personal hygiene ɗinsu, kuma har islamiyya ina sakawa.
To ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai irin ta su Human Rights Foundation of Nigeria, shugabanta Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya ya ce ana shiga huruminsu.
Duk da hakan a cikin kaso 100 kaso 5 kawai ake samu. To kaga take haƙƙin ɗan adam ɗin ya fi yawa akan wancan kyautatawa. Wanda eight ɗin ma ai yawanci sun fi yawa, saboda in ka duba wani lokaci sai ka ga yaran gida suna tsangwamar yarinyar da take aiki cewa ai yar aiki ce, su rinka mata musguna mata da mugayen kalamai. Wani lokaci ita kuma uwar ɗakin ita ce kanwa uwar gaman da su yaran a wurinta suke ganin, tunda har duka ma suna yi. So kaga wannan ai in akwai abin da ya fi danna haƙƙin ɗan adam, to wannan ya fi ma danna haƙƙin ɗan adam.
Wai laifin na iyayen ne, iyayen yaran, ko kuma na ita ejin da take kawo, ko na uwar ɗaki?
Dukkansu mu a wurinmu a cikin zargi ake, saboda idan aka yi wannan abin za a ga ma yawanci ba kasafai ake wanyewa lafiya ba.
To yanzu yaya kenan ake kwashe irin wannan garin idan ya ɓare ɗin?
Idan muka samu irin wannan, to ba ma saurara musu. Na farko mukan tura a kai musu sammaci mu gayyato su, kuma mukan tambayi nawa ake biyan yarinya duk wata, kuma shin an sa ta a makarantar islamiyya ko an sa ta a makarantar boko, kamar yanda in ta taso tana da awanni na wannan aikin. Shin ana haɗa su da 'ya'yan masu gida su zama suna da kyakkyawa alaƙa, ana ɗaukan su ma kamar 'ya'ya ne su ma? Amma in wannan bai yiwu ba, to fa totally ba mu da zaɓi illa mu kai kotu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Amma dai kafin nakun za mu fara ji daga shafinmu na Facebook tare da Ahmad Garzali Yakubu.
Sunusi Sanadala, da ra'ayinka za mu fara, duk da ra'ayin naka yana da tsayi amma kuma yana da amfani matuƙa. Kace wasu iyayen yaran zafin talauci ne ke sawa su kai 'ya'yansu gidajen aiki, su kuma mafi yawan masu gidajen suna amfani da halin da 'ya'yan da iyaye suke ciki sai su yi ta gallaza musu da cin zarafi. Wasu 'ya'yan masu gidan maza har barazana suke yi wa mata masu aiki, wasu ma magidanta ne suke neman su. Ya kamata kowa ji tsoron Allah, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Shazali Muhammad Adam shi gaba gadi kawai ya ce laifin iyaye ne. Ra'ayin da ya zo daidai da na Murtada Ado Yola da ya ce ai tarbiyya haƙƙinsu ne. Rabiu Salisu Sani ke cewa wannan laifin shugabanni ne. To amma Honorable Gaddafi Abdullahi Rigo na ganin laifin waɗanda suke kawo su ne. Abdul Hashim Umar ya ce ni a nawa ganin laifin iyayen yarinyar ne saboda kwaɗayin abin duniya. Yayin da Sagir Adam Yahaya ya ce ni dai a nawa ganin laifin iyaye ne, kuma dan Allah ya yi ka talaka sai ka sai da mutuncin 'ya'yanka, wannan dai tambaya ce. Bashir Musa Shehu Geza ya ce duk suna da laifi, iyayen da kuma masu yin hanyar kai aikatau ɗin. Ya kamata gwamnati ta riƙa hukunta duk wanda aka kama da wannan laifi. Jamilu Tijjani ya ce Baba Suda, idan aka duba kowane ɓangare da nasa laifin, fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen sa, amin. Abba Soja Zawa Ciki, da ra'ayinka zamu karkare, kake cewa babban mai laifi shine iyaye, saboda wasu in sun kai su ko bincike ba sa yi ya lafiyar 'ya'yansu take balantana. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku masu sauraro da kuka haɗa akan wannan maudu'i, matuƙar amfani a gare mu, kuma ra'ayoyinku gaba ɗaya sun yi ma'ana, sai dai lokaci ba zai bari mu ɗauko su baki ɗaya ba. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja, za kuma mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla. Mu fara da makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, inda ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya ma a sauƙaƙe. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke Zoo Road. A ofis ɗin ne kaɗai ake samun damar shiga makarantar, sai a kiyaye. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Marabanmu. To nan kuma wasu daga cikin ɗaliban kwalejin aikin gona ta gwamnatin tarayya ne suka koka kan yadda suka ce hukumar makarantar ta ce za ta buɗe musu portal registration, su kuma suka ci gaba da karatu har suka yi jarabawa. Amma kuma yanzu sai aka ce babu zancen buɗewar, sai dai su jira sai wata shekarar su sake maimaitawa.
To mu dai yanzu muna final year na shekarar ƙarshe kuma semester ƙarshe. Mun yi jarabawa first semester, sannan kuma gashi mun zo za mu jarabawa ta second semester. Mun zo za mu registration, a rufe portal. Provost, malamai da yawa sun je sun sassame shi akan a buɗe portal ɗin, ba a buɗe ba. To muke neman duk wani mai ruwa da tsaki da Allah a taimaka domin a buɗe mana mu samu mu registration ɗin nan. Abin da ya sa mu registration ɗin nan ba, kowa ya riga ya san yadda garin yake ciki, kuɗi ne ba mu samu ba a lokacin.
Muna roƙon gwamnati da ta duba mu, muna final year, bai fi 'yan watanni ba ne bai rage, gashi kuma matsalar da muka shiga a kaso 80 ne dai ba su yi registration din ba.
Mu mun zo za mu registration sama da wajen wata 2 tun kafin exam aka rufe portal. To sakamakon yadda ganin yake, mu samu mun haɗa kuɗi da wuri ba, ana ta cewa za a buɗe, za a buɗe, an rufe portal ba a buɗe ba. Ya ce sai dai mu ajiye makarantar nan zuwa wata shekarar mu dawo mu koma kuma fresh, kuma nan saura shekara ɗaya mu gama.
To mun da ya tuntuɓi shugaban makarantar Dr. Gwaram wanda ya ce ba haka zancen yake ba, amma dai bai kai ga faɗa mana yadda abin yake a nasu ɓangaren ba, wataƙila sai ko a nan gaba. Za mu je ga rahoton mahimmancin tsaftar makewayi tare da jakadiya Aisha Tukur Fagan.
Tsaftace banɗaki abu ne wanda ake so a dinga samun sa akai-akai saboda rashin tsaftace shin na kawo cututtuka da dama. Hakan ta sa wasu in suka je bakon waje ba sa iya shiga banɗakin saboda rashin tsaftarsa, wasu kuma ba ruwansu kawai shiga suke, ba sa ma gudun cutar. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu matan, shin ko sun taɓa kamuwa da cutar a sanadiyar rashin tsaftar banɗakin?
Dama ni gaskiya bana son shiga toilet. In dai toilet ba a gidanmu ba, ina da ƙyanƙyamin toilet, bana iya shiga. To a hankali a hankali da na fara shiga, ina yin irin in ɗan samu wuri kaɗan in yi fitsari. Idan na yi a hankali a hankali kawai sai na fara jin ƙaiƙayi. Na kai na asibiti, likita ma ya dinga faɗa. To shine fa aka ce ma in daina shiga. Yanzu dai gaskiya bana shiga. In gaya miki wallahi shi yasa yanzu ni ko guri na je bana shiga banɗaki.
Mun kuma ji ta bakin al'umma, shin ya suke idan suka je bakon guri kuma shiga banɗakin ya kama su?
Idan banɗaki mai tsafta ne, ina kwara ruwa duk da haka in biya buƙata ta a banɗakin, in fito in tsaftace shi kamar yadda na same shi a tsaftace, saboda gudun cutar infection mai naci.
Gaskiya dai kamar banɗakin makaranta bana shigansa, musamman ma yanzu sanyi da yayi yawa, haka taron gidan biki ma.
To ya kike idan kuma lalura ta matso ki?
Gaskiya bana fatan haka, amma dai idan ta kama ni babu yacce zan yi, dole in shiga. In na shiga kuma dole in san wane wajen zan yi amfani da shi, kuma dole in zuba ruwa.
To koya mata na gida suke kula da banɗakin nasu?
Gaskiya muna kula da shi sosai, saboda ko da mun wanke shi ma muna kwara mai ruwa saboda ƙwayoyin cutar da ake kwasa.
Sau nawa ake wanke shi a rana?
Kai gaskiya na wanke shi sau uku ko fiye ma da uku.
Kullum?
Ban ɗaki dama shi ai kullum sai ka wanke shi. Za ka wanke kayanka ba dan kuma ma ai aka ce tsafta cikin addinin musulunci. Ko dan cututtukan nan da suka yi wa, especially ma infection ɗin nan da ake cewa dai a ban ɗakin nan da ake ɗaukar shi. To ka tsaftace ban ɗakin ka ma ai wani abu ne.
Dr. Kabiru Awal jami'in lafiya ne, ya bayyana mana irin cututtukan da ake kamuwa da su da kuma hanyar da za a bi don tsaftace banɗakin.
Cututtukan sun haɗar da kamar su gonorrhea, syphilis da sauransu, suna da yawa waɗanda ake ɗauka a banɗaki sakamakon rashin tsaftarsa ko kuma rashin kulawa. Yayin da mutum ya zo ya fitar da waste product ɗin shi a wurin ya tafi, idan ba tsaftace shi yadda ya kamata ba, so akwai yiwuwa na idan wani ya zo ya tsuguna a ciki ya iya kamuwa da ɗaya daga cikin cututtukan da ake ɗauka wanda ake kira infectious diseases kenan ta wannan ɓangare ɗin. So idan an tsaftace shi ma akwai tendency idan kawai ruwa aka sa aka kwara, so bai zama lalle a ce cututtukan sun tafi ba, kuma cututtuka ne waɗanda suke da naci a cikin jiki kuma ba lokaci guda suke bayyana ba. Mutane suna ɗaukan abin da irin wannan cututtukan a ce ai cututtuka ne kamar na sanyi. Zaka ga mafi akasarin mutane ba su fiye ma zuwa asibiti ba a daidai wannan lokutan idan a ce bari a yi amfani da magunguna na Hausa ko wani abu makamancin haka. A ƙarshen ƙarshe kuma tunda idan infections ɗin ya ci ƙarfi, matsalar ba guri ɗaya ke tsayawa ba, ya fara da guri kaɗan zai tafi ya taɓa wani guri babba ne idan ba a ɗau matakan kariya da wuri ba.
To lafiya dai aka ce uwar jiki, babu mai fushi da ke. Aisha Tukur Fagan, Baba Suda.
To Aisha Tukur Fagan, yanzu kuma takwararki Aisha Ibrahim Abdul da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki kan wani abincin gargajiya da ake yi, sai dai kuma al'umma da dama kan yi shi ne ba tare da sun san sunansa ba. Kan haka muka shiga cikin al'umma da tambayar mu.
Menene rummace?
Gaskiya ni ban san rummace ba gaskiya a kan
Rummace wani abu ne da ake yin sa da rama. Ana samun gari kamar na gero haka, shine ake dakawa, sannan za a cire butacen jikinsa, sannan za a kai su niƙa. In aka niƙo za a ci gaba da daka shi, sai a sa masa kanwa. Idan ya ja shine zai kasance za a sa mai gishiri haka, kuma mabuƙaci wani zai iya sa suga, wani kuma da gishirin zai bar sa kawai haka. Shine za a dafa rama sai a zuba a ciki. To shine ya mace kenan.
Ban taɓa jin kalmar ba. Ci ake.
Na dai san rama amma ban san rummace ba.
Me ka sani?
Rama amma ban san rummace ba.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen koyar da Hausa, tsangayar ilimin nazarin harsuna da ke Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi, Kumbotso da ke nan Kano. Ya yi mana bayani akan rummacen.
Idan aka ce rumace dai a taƙaice ana nufin kwaɗon rama wanda ake yi da garin gero. Waɗansu na ce rumace, waɗansu na cewa rambo. Ya danganta duk sunan da ka ɗauka daga cikin waɗannan guda biyu. Kuma ramban nan ba iya rama kaɗai ake yi ba, ana yi da zogale, ana yi da tafasa, ana yi da dinkin, ana yi da yaɗiya, ana yi da yakuwa. Duk wannan nau'o'i ne na kwaɗo.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu ja labulen shirin na wannan rana. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.